وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Laraba, ya zama daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2021, wanda ya muwafaka da 15 ko 16 ga watan 16 ga watan 5, hijira 1443. Ci gaba da karatu da muke yi mai taken "Ina matsalar take", wanda wannan zai zamo shine kashi na 37, na 38. Alhamdulillah. To, godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu iko muke wannan karatu din da manufar wayar wa mutane kai, domin su gane cewa a zahirin gaskiya fa babu wani abu da ke cikin waɗannan littattafai face shirbici da hauragiya, kuma babu wani abu da mutum zai riƙe addini da shi ya samu salama a wajen Ubangiji sama da Alkur'ani. Domin Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ke wa mutane duk abin da suka nema, shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa duniya, ya ce a gaya musu: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Allah ya ce a tambaye ku duk duniya, wai wane ne yake iya arzuta ku daga sararin samaniya, daga sama, wal ardi, da ƙasa, kuma ma wane ne wanda yake mallakar ji, yake mallake da ji da gani, wa ke rayar da yake fitar da matacce daga rayaye daga matacce, wa ke fitar da matacce daga rayayye, wa ke kuma gudanar da dukkan al'amura? Dole duk duniya su amsa maka su ce Allah ne. Faƙul, sai ka tambaye su, afala tattaquna, ashe ba za ku tsara dokokin Allah ba? Idan ka yadda Allah shi ke komai, to ya zama wajibi kuma ka yadda cewa littafin Allah da shi kaɗai ake addini, da shi kaɗai ake bautawa Allah da shi. Tunda addinin nan dai ba naka ba ne, addinin nan na Allah ne. Inna dina inda Allah islam, addinin ne na Allah. To in addini na Allah ne, ya zama wajibi kuma kai wa Allah addini da abin da yake so, ba da abin da kai kake so ba. Har ma Allah ya ce afala tattaquna, aka ce fa zalikum Allahu rabbukum alhaq. To wannan fa shine ubangijin ku na gaskiya. Fa ma za ba'da alhaqi, wai wani me ke bayan gaskiya? Illa dalal, sai dai bata. To in ka bar Alqur'ani, me za ka riƙe? Fa anna tusafuna, aka ce a tambaye ku mana duk duniya, ta yaya ake juyar da ku, ta yaya ake juyar da ku? In ka ɗauki duk abin da ka riƙe ba Alƙur'ani ba, za ka ga shirme ne. Alƙur'ani ne kada Allah subhanahu wataala yake gaya maka: bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaka illa mubashiran. To kaji, wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya aka saukar da Alƙur'ani, muka saukar da shi, inji Allah. Wa bil haqqi nazala, kuma shi ma da gaskiyan ya sauka. Wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba ya kai ma'aikin Allah ga dukkan duniya face ka zamo illa mubashiran, mai bishara, mai faranta ran muminai, wa nadiran, mai gargadan duk wanda ya saba wa Allah ko ya zama kafir. Ya ku al'ummar musulmai, a gane cewa addinin Allah yana yiwuwa ne kawai da littafin Allah. Abin da ka riƙe ba littafin Allah ba, ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah ke ga littafin sa: inna hadha lahu haqqul yaqin. Lallai alqur'ani shine gaskiya tabbatacce. Wa innahu la haqqul yaqin, a wani waje shine gaskiya tabbatacce. Amma duk abin da ka riƙe sabanin haka shirme ne. Yau ko littafin Bukhari ka ɗauka, shi Bukhari an ce an haife shi 19 a hijira 1140, 1000, sorry, afwan, hijira 194, 194. Yaran nan kuna damu mu fa, kai ba na son rashin hankalin masallaci masallaci, in waje waje. To kuma an ce shi a karan kansa ya haddace hadisai 100,000 a kansa ingantattu, ya haddace kuma 200,000 wanda ba ingantattu ba. Kuma da ya tashi rubuta littafin sa na Sahih Bukhari, shekara 16 ya ɗauka yana rubuta wannan littafin, bayan ya tattaro hadisai 600,000. A cikin hadisai 600,000, a cikin shekara 16 ya zauna yake ta zubarwa, yake zubarwa, yake zubarwa, har ya zama abin da ke cikin hadisan bai wuce 7,563 ba. Shi ma 7,563 akwai sama da 3,000 duk maimaici ne. Asalin normal hadisan ba su wuce guda 4,000 ba. Eh, arba'atul alafi wal mukarraru fawqa thalathatin ulufan zakar. To ko shi ma Musulun din ka ɗauka dan uwansa ne, shi ma an ce.
Shekara 15 shi ma yana rubuta littafinsa. Bayan ya tara da sai 300,000 ya dinga zubarwa, ya bar abin da ya dan bari. Kuma kafin su an yi Maliku, kafin su an yi Maliku, wanda shi ma tara da sai 100,000 ya dinga zubarwa, ya bar abin da yake cikin littafinsa. Kuma yanzu akwai ne hadisi sananne guda ɗaya, bari mu yi misali da shi, wanda in ka zo arba'un hadisi shine hadisi na farko, wanda sai shi Imamu Nawawi sai mai yadda da shi al'adar buɗe littattafansa da shi. Riyadu Salihin ma da wannan hadisin ya buɗe shi, shine an Abi Hafsin, baban Hafsa a Islamiyya ko yawa, Umar bin Khattabi, Umar dan Khattabi, menene innamal a'malu bin, to ya ji manzo Allah. To wannan sami'tu Rasulullahi din, kaga dai Maliku yana gaba da Bukhari ko? To amma Maliku kwata-kwata bai rawaici wannan hadisin ba cikin littafin sa na Muwatta Malik. Duk zama wani hadisin ingantacce, shi Maliku babu ruwansa. Kan Muwatta Malik ba za ka samu wannan hadisin da riwayar Umar bin Khattab da ya rawaito a jan Abi Hafsin din, baban Hafsa Umar bin Khattab, saboda dama shi ne. Kai kana tsammanin yanzu ayan Alqur'anin da ke hannun mutane shekara 1000 da suka gabata, kana tsammanin ba shi ne a hannunmu ba? Kana tsammanin ayoyin da suke Qur'ani shekara 1000 da suka gabata, kana tsammanin an canja su ne ba su ne yanzu a hannunmu ba? Ba za ka taɓa samun irin wannan bambancin ba. Alqur'ani abin da ke shekara 500 da suka wuce shine yanzu a Qur'anin hannunmu, shine kuma zai kasance a shekara 2000 nan gaba in har duniyar za ta kai haka. Ba za ka samu wannan canjin ba. A cikin littafin da muke karatu, mun yi karatu ne ko muna kan karatu ne a cikin wani littafi da muka ce Sahihu Fiqh Sunna. Kuma mun tsaya a karatun da muka yi, mun ɗauko magana tun akan sallah har muka zo satin can muka tsaya akan magana akan giya. Ai haƙuri, karatun yau ɗin ba sai ya ɗan yana da ɗan zafi ko ya shafi wasu abubuwa wanda watakila ba a saba ji muna magana a kansu ba. Mun yi magana akan giya, inda suka ce giya halal ce, ko a ce malamai mun dai tattauna har da suka ce maganar arnijisu kalma ce mai harshen zamo, ba tana nufin ma'anar an ce rijis shikenan giya ta zama najasa ba. A taƙaice dai giya yadda zaka samu ruwa mai tsarki, haka ita ma giya tsarkakakken aba ce. Alabar shi dai an haramta shanta, amma ba za a ce ita najasa ba ce. Kaga dai mumuni ko ba na jin akwai abin da zai kai shi wajen inda giya take. Wannan shine abin da muka tattauna a cikin wancan satin. Duk cewa karatunmu na shi kai tsaye kan da'awar Qur'ani zalla ya samu yankiya saboda matsalar network, amma dai a satin can din muna da audio karatun kan full. To ban sani ba wai in ba mu samu matsalar network ba, sai dai Allah ya kiyaye, dan yadda ake hazan nan sai du'ai. Na'am, to yau kuma me fikihun dai muke ciki, ya zo wata tambaya ne akai wanda a ciki in ba ku manta ba akwai hadisin da a satin can din da na zo karanta sai da nace a riƙe min hadisin da kyau. A ciki an ce daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi a cikin sallah akwai abin da muka ce annahnahatu, ko akwai alfaku kai ko annafaku. Annafaku shine muka ce ka ce af af, kaman ka ko wani dan wannan ɗinka a cikin sallah, duk wannan wai an ce ya halatta a cikin sallah dan annabi ma yayi. Mun karanta wannan hadisin, bari in ƙara komawa mu karanta hadisin da ku yanzu nan, saboda a yanzu gaban mun nan mun shigo inda hadisin zai yi amfani. Yawwa, na'am, masha Allah, ikon Allah, gaba ɗaya ma ashe ban buɗe ma abin document ɗin da ya kamata a ce shi na buɗe ba. Na'am, bari in ƙara karanta mana hadisin mu ji shi da kyau, saboda yanzu abin da za mu ɗauka gaba zai mana amfani, zai mana rana insha Allah. Bari in gani. Yawwa, al-isharatu bil yadi lil haja, ya ce daga cikin abubuwan da suka halatta a yi a cikin sallah, an ce annabi ba ya yi, shine annafhu, al-kalamul yasir. Yawwa, alhamdulillahi, wannan duk mun karanta su. Al-kalamul yasir, annafhu asna'i salat, shine kai ɗin nan a lokacin sallah. An ce an kai an rawaito hadisi daga an Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar kala in kasafati shamsu, rana ta yi kusufi ala ahdi rasulillahi. Ya ci gaba da sai ya yanke hadisin, ya ce har zuwa ƙarshen hadisin inda aka ce thumma nafakha fi akhir sujudihi, annabin sai ya annafaku a sujadarsa ta ƙarshe. Shine abin da ya ce annafaku shine uf uf. Sannan sai ya ce rabbi alam ta'idni alla tu'adhibuhum wa ana fihim, Allah baka min alƙawarin cewa ba za ka azabtar da su ba alhali ina cikin su. Alam ta'idni alla tu'adhibuhum wa hum yastaghfirun, baka min alƙawarin cewa ba za ka azabtar da mutanen nan ba alhali suna yin istighfari. A taƙaice dai an ce annabi yayi annafahu fi sujudihi.
An fahimta? Yayi wannan uf uf din a cikin sujadarsa. A wannan hadisin a shi wanda mai wannan littafin ya rawaito mana, kuma hadisi ne sananne, dan ina kyautata zaton suna a Shaykhani din sun rawaice shi kamar yadda mai littafin ya faɗa. To a gaba inda za mu tashi a karatunmu, duk da na so in canja maudu'in, sai dai ban samu na yi rubutu ba saboda yanayin jikin haka. To amma alhamdulillah yanzu gashi nan za mu karanta wannan abun din. Sai ce hal ya juzu, na ce za a ji karatun ya yi bambara kwai. Tambayar da shi mai littafin ya fara yi shine a sai fiqh sunna wa dillati wa tawdih madhabil a'imma a juzu'i na 1 a shafi na 95, sai fara ya ce hal ya juzu lirrajuli ay yabula qa'iman, shin ya halatta mutum yayi fitsari a tsaye? Tambaya ce, ya halatta mutum yayi fitsari a tsaye? Sai ya ci gaba ya ce fi hadal bab, a wannan babin na maganan yin fitsari a tsaye, khamsatu ahadith, akwai hadisai guda biyar, dukansu kuma sun zo an rasulillahi, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Yace salasatun sihahin, guda uku ingantattu ne a cikin hadisan. Fi ahadiha, cikin na farko hadisai ingantattun, a na farko inkaru Aisha libawlihi sallallahu Aisha libawlihi sallallahu alaihi wasallam, Aisha libawlihi sallallahu alaihi wasallam qa'iman. Na da Aisha a cikin na farko ta ce ƙarya ne, annabi bai taɓa yin fitsari a tsaye ba. Kaji na farko ta ƙaryata, ta ce ba annabi ba fitsari a tsaye. Wa fi Thani, na biyu kuma shi ma ingantacce ne ba, hikayatu bawlihi qa'iman, an rawaito cewa an ga annabi yana fitsari a tsaye. Matarsa ta ce ba fitsari a tsaye, an ce shi ma ingantacce ne. An rawaito an ce na fitsari a tsaye, an ce shi ma ingantacce ne. Na ukun kuma wa fi thalis hikayatu bawlihi jalisan, shi kuma an rawaito an ce an ga yana fitsari a tsugune. Guda ukun nan wanda aka ce su ne mai ingantattu. Wa hadithani da'ifani, sauran cikon guda biyu kenan a guda biyar din ko? Sai aka ce wa hadisani da'ifani, akwai kuma hadisai guda biyu wanda su kuma da'ifai ne. Fi ahadihi ba, a cikin ɗaya daga cikin su nahihi anil bawli qa'iman, manzon Allah ne ya hani ya ce ba a yin fitsari a tsaye. Kaga tunda an samu hadisin da aka ce fitsari a tsaye, saboda haka aka ce wanda ya hana yi fitsari a tsaye wai da ifi. An fahimci dalilin da yasa aka daifantar da hadisin, ba wani abu ba ne. Sun ce akwai ingantaccen hadisin da aka rawaito annabi yana fitsari mai a tsaye. Saboda haka idan aka samu hadisin da aka ce annabi ya hana kana fitsari a tsaye, sai su ce to shi da ifi ne, dan kar a ce annabi baya yi a tsaye. Ɗayan kuma wa fil akhar, cikin ɗaya da dama guda biyu ne da ifan ko. Na farko an ce an rawaito annabi ya hana fitsari a tsaye, na gaba kuma sai ya ce wai wasfil bawli qa'iman bi annahu min al-jafa, annabi ya siffanta cewa rashin albarka, tsiya, tabewa alama ce ta mai yin fitsari a tsaye. Kuma gashi an ce shi ne. Sai ya ce wa ilaika hadhihi al-ahadith, gashi zan baka wayannan hadisan gaba ɗaya, in ji shi mai littafin. Na farko hadisu Aisha, hadisin Aisha da muka fara magana ko, kalar ta ce man haddathakum, duk wanda ya muku hadisi, annan nabi ya cewa lallai annabi sallallahu alaihi wasallam kane bulu qaiman, yana fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kar ku gaskata shi, makaryaci ne. Ma kane bulu illa qa'ida, annabi baya fitsari a tsaye kwata kwata, baya fitsari sai a tsugune. Shine hadisin ta na farko da ita ma aka ce mana a ciki dama inkarin ta ne. Na biyu aka ce hadisu Huzaifa, hadisi na biyu kuma hadisin Huzaifa ne da ya ce shi kuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzana sallallahu alaihi wasallam intaha ila sabadati qaumin, sai da ya je kan bola na wasu mutane, kan bola, fa bala qaiman, sai ya buga fitsari a tsaye akan bola. Kuma duk burkuji ba an ce na Aisha ta ce a sama duk wanda ya baku labari an ce annabi yana fitsari a tsaye ƙarya yake ba, kar ku gaskata shi. Wannan kuma yanzu yake cewa annabi ya fitsari a tsaye ko? Za ku ji mai littafin nan zai ce kuma haka tsarin masu littattafai yake. Kuma kar ku manta fa duka ƙarya ne, duka ƙarya ne, cin mutuncin annabi ne. Ba wanda zai da ce shehinsa ko babansa ko wani malaminsa a zai ana ba da labarin ga yadda yake fitsari a tsaye ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, a yi koyi da shi. Babu wanda zai yi. Sai dai da ke karamar danga annabi sallallahu alaihi wasallam kada yake wannan. Wai da ya ga annabin yana fitsari a tsaye sai ya ce fatana haitu, sai na ɗanyi nesa da shi. Faƙala sai ya ce udunu, matso matso matso. Fadanautu, sai na matso, hatta kumtu inda aka bai, har sai da na zo kusa da kafafuwansa. Ya gama wata wadda ya yi alwala wa masa ala khufai, ya yi shafa akan wai khuffinsa. Wannan shine hadisi na biyu, wannan shi ma ingantacce ne. Ga na farko an ce da Aisha ta ce duk wanda ya ce na fitsari zai ƙarya yake. Ga na biyu Huzaifa ya ce tare ma suka je da Annabi ya fitsari akan bola, har yayi nesa ma Annabi ya ce masa matso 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 matso. Eh, kaga yanzu muna da guda biyu, duk kuma sun yi karo da juna, kuma duk an ce ingantattu ne. Hadisi Abdurrahman bin Hassan na uku shine hadisin da Abdurrahman bin Hassan ya karawaito cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fito wajen mu wata rana, wa fi yadihi kayatid darqa, a hannunsa akwai wani abu kamar siffan wato me abin da ake rikewa ake yaƙin nan, at-turs, a garkuwa, eh garkuwa. Fa wada'a, sai ya aje garkuwan, sun majalasa fa bala khalfaha fa bala ilaiha, sai ya tsuguna a bayan garkuwan sai ya fitsari. Kaga hadisin farko rana shi ta ce duk wanda ya ce na fitsari a tsaye ƙarya ne. Na biyu an ce shi wannan ya je tare ma suka jare ya fitsarin a gabansa, wannan kuma sun ce a gabansu ya fito shi ma ya fitsari a tsugune. Sai kuma wannan wai su ne ingantattun, an dai da suke cin karo da juna. Sai guda biyun da aka ce ba ingantattun ba shine na huɗu, an Umar, an Ibn Umar, an rawaito da Abdullahi dan Umar kala ya ce kala Umarun, Sayyidina Umar, kala Umaru kai afwan, Umar ya Sayyidina Umar ya ce dan mamnu min sarfin, ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ganni abulu qa'iman, ina fitsari zai injiwa a cewar su Sayyidina Umar. Fakala sai ya ce ya Umar, la tabul qa'iman, kada ka ƙara fitsari a daga yau. Sai Umar ya ce fa ma bultu qa'iman, bultu qa'iman ba ban ƙara yin fitsari a batun daga wannan rana. Sayyidina Umar bin Khattab ya rawaci wannan hadisin, amma an ce hadisin da yafi ne saboda me yasa? Saboda an nuna hadisin Annabi ya hana yin fitsari a tsaye, su kuma damuwar su kar a ce Annabi ya hana yin fitsari a tsaye. Hadisi na biyar inda shi ma an ce da yafi ne, an Buraida, shi kam shine dalilin da yasa na karanta muku hadisin saman can, dan ce muku an ce Annabi yayi annafuku bis salat, uf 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 innan da aka ce ayi sallah. Bari ku ji abin da aka ce Annabi ya ce a ƙarƙashin wannan hadisin, duk da an ce da yafi. An Buraida annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala thalathun min al-jafai, abubuwa guda uku yana daga cikin tabewa da ɗiban albarka da rashin albarka. Na farko, ayyabular rajulu qa'iman, a ga mutum yana fitsariya zai, wannan tabewa da rashin albarka ya tabbata akan sa da tsiya. Na biyu, ayyam saha jabhatihi, ayyam saha jabhatahu qabla an yafruga min salati, ya shafa al'aurarsa kafin ya idar da sallah, yana sallah ya shafi al'aurarsa kafin ya sallame daga sallah. Na uku, aw yanfuhu fi sujudi, yayi af af a cikin sujudarsa. Gashi kuma hadisin da muka makaranta da ku an ce Annabi a cikin sujada da haka, a nan kuma an ce yin hakan shi ma rashin albarka ne. Kuma sai da nuna ta wani hadisin a farko ba wato ga da rawar abin da ake so a nuna maka, Annabi ya ce duk wanda ya yi uf uf a cikin sallah a sujada alama ce ta rashin albarka ta tabewa, shi kuma sai aka ce yayi hakan a cikin sujadarsa. Kana waje sallah ba karanta hadisin malam sa. To kaga a fakaice ka san me ake so a ce. Allah ya kiyaye. To wannan fa shi ne. Zaka duka abu da biyar da karanta babu wani abu a cikin ba son a zagi Annabi, a soki Annabi, a yau Annabi iban albarka da rashin mutunci ba. To yanzu bayan ya kama mana hadisai guda biyar, ya ce mana guda uku ingantattu ne mun ji su, guda biyu da makaranta na ƙarshe an ce su da ifai ne. Sai ya ce qultu, yanzu zai fara magana. Ni kuma sai na ce, in ji mai littafi kenan, wali ajali hadhihi al ahadith, saboda waɗannan hadisan, ikhtalafa ahlul ilmi, masu ilimi, masu kaji masu ilimi sun yi saɓani fi hukumin bauli ka'iman, cikin hukuncin yin fitsari a tsaye, ala salasi a kawalin, sun kasu kashi uku su masu ilimin. Kuma ga shi dai scientifically, Alaudu, scientifically in an ce abu ilimi ne to ana nufin fact ne, wannan fact ɗin kuma baya canza. Mutumin da yake Nigeria da mutumin da yake Burkina Faso da mutumin da yake Cote d'Ivoire da mutumin da yake wayancan ƙasashen Latin da wanda yake America da wanda yake Ingila da wanda yake Japan da wanda yake China da wanda yake India ko Hyderabad ko Nepal ne ko Pakistan ko Himalayas ko to ai Nepal ɗin ai ina jin Himalayas ɗin a Nepal ɗin yake. To duka in an ce wannan abun ilimi ne, fact ne, zaka tarar ba a saɓani akai, saboda abu ne guda ɗaya, gaskiya ce ita hakika da ba ta canjawa. Duk abin da ake kira ilimi, mai ilimi a Najeriya da yake da mai ilimi a Saudiya, in dai kana da ilimin kana da shi.
Jahili kuma a Saudiya ba shi da bambanci da jahilin Najeriya, inda jahili ne jahili ne. To amma duk da haka masu ilimin sai da suka kasu kashi uku, suka yi saɓani har kashi uku. Anya ku ilimin ne, ilimin ne ko aka saba haka har kashi uku. Al'awwalu, kashi na farko, aka ce annahu yukrahu min ghairi uzrin, an karhata yin fitsari a tsaye in ba wani dalili ba, in dalili ya zo a yi, amma yukrahu min ghairi uzrin. Wa bihi qalat Aisha, ka ji fa abin da ya ce. Wannan maganar da Aisha ta ce duk wanda ya ba ku hadisi akan cewa annabi na fitsari a tsaye, sai aka ce to manufar da take yi shine wai idan ba dalili ne ake yi, amma ba tana nufin kwata-kwata ba a yi ba.
Inda dalili za a yi.
Eh, shine cewa bihi qalat Aisha wa Ibn Mas'ud wa Umar fi ihdar riwayatayn, a cikin wasu ruwayoyin, wa bi Musa wa Sha'bi wa Ibn Uyayna wal Hanafiyya wa Shafi'iyya. Su ma Abu Hanifa da Shafi'iyya duk akai suka tafi akan wannan bare. Na biyu, annahu ja'izun mutlaqan, kai halas ne kai tsaye, halas ne kai fitsari ne. Bihi qala Umar. Umar din da aka ce fa a hadisin da muka karanta a saman nan ya ce annabi ya gan shi na fitsari a tsaye, daga nan annabi ya ce masa kada ya kara, ya ce bai kara yi ba. Sai gashi an ce shine wai ya ce ya halatta a fitsari a tsaye kai tsaye. Wai fi riwayar ukura, ya rawaito wata riwaya ta daban da ya nuna haka. Kaga ya rawaito riwaya kenan, Umar ya zama mai magana biyu. Da farko ya rawaito riwaya cewa annabi ya hana, ya gan shi na ya ce kare kuma. Na biyu kuma shi ya ce annabin ya ce ya halatta a ci gaba da yi, kuma duk shi ɗaya na Umar.
Ba addini ba ne ba wannan.
A to sai dai Allah shi kyauta. Ai shi yasa Allah raba ka da wannan littattafan. Wa bihi qala Umar fi riwaya al-ukhra wa Ali ibn Abi Talib, shi ma haka ya ce, wa Zaid bin Thabit wa Umar wa Ibn Umar wa Sahl bin Sa'd wa Anas wa Abu Huraira, hadda Abu Huraira, wa Hudhaifa, wa huwa qawl al-Hanabila. Su ma yan Hanabila, Ahmad bin Hanbali, su ma sun halatta, sun ce jaizi ne. Kaji Shafi'iyya sun ce in ba uzuri bai halatta ba, Hanbaliya sun ce ya halatta. To wanne za ka yi? Kuma duk a ce addini ne, ko wanne kana da lada. In mazhabar ka ɗauka, in ka ɗauki mazhabar Shafi'iyya da Hanafiya, su sun ce makaruhi ne. In ka ɗauki mazhabar Abu a Hanbaliya, sun ce ja'izi ne. Kuma kowanne kai addini ne. An yi addinin Allah ne kuwa? Allah shi kyauta ɗinka. Asalis, na uku, shi yasa muka cewa ina matsalar take ga annahu idza kana fi mawdi'i rakhwin. Wannan kuma suka ce Maliku kuma ya ce a wajen yin fitsarin ne shi damuwarsa, ba halartar yin fitsarin ko rashin yin. Wai in wajen mai taushi ne yadda ba fago ba ne. Karatun Sheikh, a ai ni ban ji karatun Sheikh ya masu sukan bakam, amma dai na san ya ce hallere shilla karal, amma dai ban ji karatun ba. Na san dai an yi karatun suna yamma an karatun ga Sheikh Malam Yusuf Abdulkadir mai risala da mun je karatun Potiskum, sunan taken karatun kenan. Wai ya ce shi Maliku ya ce wai in wajen ba fago ba ne ta yadda in kai fitsarin ba zai ke dawowa jikinka ba, to ya halatta. Amma idan wajen fago ne wanda in kai zai dawo, wa illa shi ne muni a to an hana, bai halatta ba. Kaga yanzu in ka ƙi yin fitsari a tsaye a wajen da ba fako ba ne, ka saba wa Maliku. Amma in kuma ka tsuguna kai, ka saba wa Abu a Hanbali. In kuma kai to kaga dai ina matsalar take, sai ka rasa tukunna. To addinin nawa za ka yi? Addinin Abu Hanifa za ka yi, ko na Imamu Malik za ka yi, ko na Shafi'i za ka yi, ko na Hanbali za ka yi? Kai da ka zauna kanka bin mazhaba, to gara duk ka jefar da zo ka zo ka riƙe addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka riƙe Alqur'ani, shi ne za ka rabu da wannan matsalar. Kuma aka ce warajahu Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir shi ma wa huwa mazhabu Malikun, yin fitsarin kai a tsaye in wajen ba fako ba ne, amma in wajen fako ne an hana. To wannan shine mazhabin Maliku. Kuma Ibn al-Munzir shi ma wannan mazhabin ya wannan ra'ayin ya rinjayar, ya ce wannan ra'ayin shine daidai, wannan ra'ayin za a yi. Warra qultu, shi kuma mai magana ya ce yanzu ne mana magana, ni kuma sai na ce warrajihu, magana mafi inganci ga baki ɗaya, annahu la karahata fil bawli qa'iman, kwata kwata babu wani kyamata ko abin ki a cikin yin fitsari a tsaye. Kaga shi kuma yanzu a nan kai tsaye yana warware maganar su Shafi'i da Abu Hanifa da suka ce makaruhi ne yi in ba uzuri.
Shi kuma ya ce kuta-kuta maganan a ce makaruhi ne yin fitsari a tsaye ma ƙarya ce. Ma dama ya amanu irtidadil bawli alaihi, mutukar dai babu maganan ba fago ba ne, fitsarin ba zai dawo jikinka ba, to kawai kai kayan ka a tsaye. Shi ma ɗauki ra'ayin Maliku kenan. Yace li umurin, amma fa ba haka ban za faɗa ba, yana da dalilai. Na farko, annahu lam yasihhu shay, lam yasih shay'un an annabi sallallahu alaihi wasallam fi nahi an zalika. Jama'a ku ji, shi nan ya gaya mana hadisai guda biyar ne ingantattu. Ya ce mana guda uku, a guda biyar ne kai, guda uku ingantattu, guda biyu ba ingantattu ba. A ingantattun farkon hadisin da Aisha ya fara kawo mana, wanda mun karanta da ku, ta ce duk wanda ya ce muku annabi yana fitsari a zai karo gaskata shi. Sai ya ce to amma daga nan ya ce dalilinsa na cewa yin fitsari a tsaye ja'izi ne, ba wani maganar makaruhi a cikinsa, shine babu wani abu da ya zo daga annabi ingantacce da yake nuna cewa annabi ya hana yin fitsari a tsaye. To ina maganar da Aisha da ya kawo mana? Ina matsalar take? Ina maganar da Aisha da ya kawo mana a sama? Na biyu sai ya ce annama warada fi bawlihi sallallahu alaihi wasallam jalisan la yunafi jawaz al-bawl qa'iman. Yace cewa da ake annabi yana fitsari a tsugune ba yana nuna cewa kuma baya kora cewa yana fitsari a tsaye, duk yana iya yi, yayi a tsugunen ko yayi a tsayen, duk da. Bal yufidu jawaz al-amrayni, yana nuna maka cewa duka abubuwa guda biyu sun halatta wa annabi, ko yayi a tsaye ko yayi a tsugunen. Na uku, ya zama wajibi a yi fitsari a tsaye saboda li thubutil bawli qa'iman anin nabi, saboda hadisi ingantacce ya zo cewa annabi ya yi fitsari a tsaye. Allah shi kyauta, Allah ya kiyaye. Na huɗu sai ya ce yanzu zai magana akan maganar Nana Aisha. Jama'a, nuka ɗauka da mutanen nan. Yanzu da haka banza za ka yi magana sai a ce ka taɓa matar annabi, ka taɓa darajar gidan annabi, jinin ka ya halatta a kashe ka. To bar ku ji su abin da za su faɗa. Ba mun samu hadisai guda biyu ba. Hadisi na farko, ita na Aisha ta ce kar wani ya ce duk wanda ya ce annabi na fitsari zai karya yake. Hadisi na biyu kuma wani ya rawaito mana cewa shi yana tare da annabi, ba annabi ya ce masa ya kusanto ko. To yanzu zai bayani akan wannan hadisan. Sai ya ce anna nafi Aisha, korewar da Nana Aisha ta yi libolin Nabi sallallahu alaihi wasallam qa'iman, na cewa annabi baya fitsari a tsaye, mabniun ala ilmiha bi filihi fi baiti, ya gini ne akan abin da ta sani a gidan annabi. In annabi yana gida kawai a tsugune yake fitsari. Kuma dan ta fare dan yana fitsari a tsugune a gida, fala yunafi ma waqa minhu min al-bawl qa'iman kharijuhu, ba yana nufin cewa annabi ba zai fitsari a tsayin ya fita a gida ba.
Sun ƙarfafa ne magana ba.
Eh, shi ne ai na cewa dole yana yin ai.
Sun ƙarfafa magana na
To yanzu da haka kawai zaka ce ya shi ta faɗi hadisi an karyata, za a ce ai kaza da kaza ya taɓa gidan annabi, su kuma sai su taɓa, sai kuma wai ka ji kai shiru, ko kuma kai da ka faɗa ɗin ka zamo ka samar wa kanka matsala. Wata rana wani shehi ya taɓa zuwa cikin masallacin na ya same ni ina zaune a nan, sai ya ce min ai yana ji muna ta karance karancen nan, amma ai masu hikima sukan ce idan mutum yana aikata barna, in duniya ba san yana aikata barna ba, sai ni na fito na shelanta duniya na aikata barna, to duk duniya cewa za a yi ni nake faɗan barnan, ba mutumin da yake aikatawa ba.
Kai da ka faɗa kai ne maɓarnacin.
Har da kamin wani kissa daban-daban, ya ce wani shehi yana zuwa yana tafiya wani jeji, wani ya ci naman biri ya sha giya a can. Ranar wani almajiri ya dage yana bin shi a baya, yana bin shi a baya, yana bin shi a baya, har sai da ya ga sun shiga kogon, ya gan shi sai ga yana cin naman biri da giya. Ya ce masa kai ne baka jin kunyar Allah, na ɓuya ba mutane ba su gani ba ina yana, to ka je ka gaya wa duniya cewa ka gani ina cin naman biri. Mutum ya fito gari ya zo ya faɗa, aka dinga zagin shi, aka ce yayi wa malam sharri, malam mutumin kirki ne. Ya zo ya gama gaya min maganganu na tun wajen azari na zaune ana har muka yi la'asar da shi ana a cikin masallaci. Ba da manta cikin azumin can ko da ya wuce nan cikin masallacin ya zo ya same. Kuma ya ce wala shakka anna adamul ilmi, rashin ilimin da laisa ilman bil adam, dan baka sani ba yana nuna cewa kuma kwata-kwata babu ilimin ba ne. Dan ita bata san cewa annabi na fitsari a tsaye ba yana nufin kwata-kwata cewa annabi ba fitsari a tsaye ba. Wa anna man alima, kuma wanda ya sani ka Huzaifa, kamar Huzaifa da shi annabin ma yana fitsari akan bolan, ce masa ya zo nan, zo nan, zo nan, ya mazo har ya ga annabi na fitsari akan bolan. Hujjatun, hujja ne Alamar lam ya'lam, akan wanda bai sani ba, tunda ita bata sani ba, bai zama dole a yi aiki da abin da take faɗa ba.
Wancan ya fi daga.
Eh, ya shi ne ya gani. Kuma fa ita ma ta ga tsugunan. A yadda tunda ta gani mana a tsugunan, ita ma ai ta gani ne yasa ta faɗa. Sai aka ce sai wanda shi ya gani ne watakila so ɗaya ya ga an yi fitsari a aka ce to shi an yarda da hujjarsa, ita ba yarda da ta hujjar ba, da watakila ita shekara 10 da suka yi tare da Annabi tana ganin kullum yana fitsari a tsugunan.
Yadda ma dai suke nuna mana kamar yin na tsayen ya fi na tsugunan muhimmanci.
Shi ne mana. Wa annal musbita, sannan mai tabbatar da abu, muqaddamun ala nafi, shi ake fara gabatarwa akan wanda yake kore abu. Saboda haka tunda shi tabbatarwa yake anya zai, ita kuma korewa take anya akan anya zai, to nashi ake fara ɗauka akan nata.
Sai ajiye ta.
Eh, aje nata. Wannan fa shine a cikin wannan littattafan. Shi yasa muke cewa ina matsalar take, sai ka rasa inda matsalar mutane take. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari su dawo wa Allah, su dawo su kama Alqur'ani.